Ka duba yadda Cristiano Ronaldo ya buɗe YouTube kuma ya sanya a shafinsa na Twitter. A cikin awa 1 ya samu subscriber miliyan 1, wanda kuma a cikin kwana 1 ya samu subscriber miliyan 10. Wanda kuma aka kai yanzu, har yanzu still a cikin wanda yake sai ya shiga 48 hours zai shiga 2 days. Yanzu ya samu subscriber 30,000 da wani abu. Wanda a yanzu haka ya kusa danna wannan shahararren wanda yake da yawan mabiya, yawan subscriber a YouTube, wanda yanzu ya doso ya tsora kiris amma rufe shafinsa a kai. To fa tuntuni dai kamfanin YouTube suka rubuta award ɗinsu na subscriber 1 million, kuma yanzu haka na san suna nan suna target na 50 million da suke bayarwa, wanda suka bashi na azurfa ko kuma na diamond ne ko gold ne ma. Gashi nan ma ni din na rikice ma na rasa me ma zan faɗi. To a halal kai masoya duniya ne, muna fata kamar yadda muke ta'adda Allah ya sa ya karɓi musulunci, yadda zai zundumo mana yawan ƙarin mutane. Dama an ce akwai mutum ɗaya wanda ya fi mutum 1000. Eh, wannan shi ma yana daga cikinsa, wanda in Allah ya sa muka yi farautar sai ya shiga musulunci, wanda ba dan an raba su da irin su a ya yake da suna ba, a kaji shi Muhammad Salah da wannan mutumin ya yake da suna dan madar ɗin nan wanda aka saurin sallama sa, wanda har sai da ya fara koyi da abubuwan musulunci. A yanzu haka ma dai gaskiya yana da sha'awar musulunta, wanda yanzu haka a Dubai yana yin wasu abubuwa, Ramadan Karim ya yi taya mutane murna musulmi da waye, kuma yana jajantawa musamman in ya ga an yi abubuwa murƙushe musulunci ko an murƙushe waɗanda ba su kai ba. Wannan yana daga tausayin imani na musulunci. Muna fata Allah ya azurta mu da samun Cristiano Ronaldo a cikin addinin musulunci. Mun gode. Kada dai ku manta ni ma fa a zabga mun ko zan ga subscribing din ya karu ko zan ga followers din sun karu, ina nan ina zira idanu. Na gode.